الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babanmu kuma shugabanmu kuma jagoranmu, His Excellency Sule Lamido, chairman na party Professor Ibrahim Babandi Ibrahim, manyan jagorori na jam'iyya a nan da kuma 'yan takara, sannan abokanan tafiya na da muka zo da su daga jihar Kano, Yobe, Bauchi da kuma ɗan uwana kuma ƙanina Santuraki daga jihar Jigawa, sauran 'yan uwa duka da suke wannan wuri mai albarka cikin gidan babanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata gare ku gaba ɗaya. Ina mai farawa da yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu aron rai da lafiya da lokaci muka haɗu a wannan gari mai albarka Bamaina don kawo ziyara ta girmamawa da mutuntawa da kuma karramawa ga His Excellency. Asali za mu ziyarci His Excellency ne ko a Abuja ko a Kano, but sai ya ce karɓan baki sai a Bamaina.
Haka ya saba da.
Wasu mu suka taso takanas ta Gombe, wasu takanas ta Abuja, wasu takanas ta Kano da muka ce to ba yadda aka iya, idan umarni ya zo daga wajen iyaye kawai cewa ake mun ji kuma mun yi biyayya. His Excellency a matsayin uba muke ɗaukansa. Gabanin a yi magana ta kowane abu a rayuwa, to wanda aka ce matsayin uba ne, to a al'adar mu shine an kai shi makura na girmamawa da mutuntawa. To His Excellency da siyasa ko babu, da office ko babu, a ko ina muka gan shi to baba muka gani, kuma yana da haƙƙin a bashi matsayi na uba a kowane wuri ake. Wannan ya sa wajibinmu ne duk inda ya ce a je a same shi, so shi yake da choice ko maganarsa akan wannan is final. Tarbiyya da aka mana, ba ma jayayya da iyaye, ko me iyaye suka yi akan mu ko suka faɗa, to daidai ne. Na biyu, ina magana on behalf of duka 'yan uwa da muka zo tare da su a wannan wuri, cewa samun irinsu a cikin society da suka yi gwagwarmaya kala-kala ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma tsawaitar rayuwarsu da Allah Ta'ala ya a tsakaninmu ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ina ga wata ɗaya da kaɗan His Excellency zai kai 78 years a Gregorian hijira calendar, kuma ya riga ya haura 80 ma a yanzu. Kuma wai words of elders are the words of wisdom. Experience suka hada a rayuwa na gwagwarmaya, na faɗi tashi a cikin harkoki da yawa, babu wani littafi a duniya da zaka karanta ka samu wannan, sai dai in ka zauna da dattawa, to kalmomin bakinsu ana samun ilimin da baya littafi, baya kwamfuta, ba a koyansa a classroom. To yasa duk inda muke da dattawa, kusantansu alkhairi ne. In ka Allah ya albarkaci lokaci, a minti 5 ko 10 sai a yi bayanan da za su amfane ka har ƙarshen rayuwarka. Magana ta uku da zan faɗa, da yawan mu muna da admiration for His Excellency a kan al'amura da yawa. Most importantly shine ideology na talakawa. Duk abin da za a yi ana fifita talaka na ƙasa, me zai samu, yaya za a taimake shi. His Excellency ya jagoranci jihar nan ta Jigawa daga shekara ta 2007 zuwa 2015. Mun ga abubuwa da ya kuma kashi 90 cikin 100 talakawa su ne major beneficiaries na transformation nasa, na initiative nasa. An mana jami'a Jigawa State University da wadda take amsa sunan Sule Lamido University. In aka je wurin za a samu kashi 90 cikin 100 'ya'yan talakawa ke karatu.
Ya gina modern classrooms a cikin jihar nan sama da guda 1000 a public school saboda 'ya'yan talakawa. 'Yan uwanmu da ke cikin karkara, nomadic schools ya gina sama da guda 200 a wannan lokacin saboda mutane da suke cikin ƙauye, makiyaya, su samu dama da za su samu ilimi, kada a basu a baya. So muka duba duka tsari nasa, al'amura da ya ta prioritizing shine talakawa, kuma shi ma ideology ne na jagoran su marigayi Malam Aminu Kano. So dukkan wata tafiya da za a yi, ko ta siyasa ne, ko ta addini ne, ko ta sarauta ne, in dai ba a kare haƙƙin talaka ba, to Allah baya albarkan abin da baya sa albarka a cikin wannan abu. Yasa ko da Annabi, tsira da aminci tabbata gare shi, daga cikin addu'ar da ya karantar da mu shine mu yawaita addu'an cewa "Rabbi, ya Allah, la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna." Shine ya Allah, kar ka dora akan mu wani shugaba da baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Duk shugabancin da ba tsoron Allah, ba tausayin talaka, to bala'i ya kare a wurin. Shine irin shugabancin Fir'auna, babu Allah, babu tausayin talaka. Amma duk shugaban da ke son nasara, na farko ya zama alakarsa da Allah yana ƙoƙarin gyara ta. Na biyu, jama'ar da ke karkashinsa yana jin tausayinsu. His Excellency, in ba dan damuwa da talaka ba, yanzu bai da wani responsibility na wajibi a kansa. Shi ba gwamna ba ne, shi ba shugaban kasa ba ne. Inda wani ne, wannan gari na Bamaina, in ba a yi sa'a ba, da tun 2015 da ya fita sau da ya sake dawowa cikinsa. Amma saboda damuwa da talakawan, duk sati zai yi ƙoƙarin ya shigo don a yi sallan Juma'a, a buɗe gida, talakawa su shigo, a ci abinci, in akwai abin da za a basu a basu, in babu a basu haƙuri. Wannan bil hakika ba ƙaramin alkhairi ba ne. Masu mulki da yawa idan suka kammala ba sa ƙara komawa local community nasu, amma muka duba duk inda ya je hankalinsa yana me?
Gida.
Yana gida. To wannan shine asalin tsari. In ana so a yi nasara, irin su za a riƙa ya zama ana cakuduwa da talaka a kuma cikin ƙauyuka, garuruwan da suka samar da mu, ya zama muna ziyartar su, muna kuma ganawa da 'yan uwanmu, musamman waɗanda Allah Ta'ala ya sa muka fi su rufin asiri, rufin asiri na aljihu, rufin asiri ko na ɗaukaka, rufin asiri ko na abin na ilimi, ko wani abin da ya kama da haka. Waɗanda suke ƙauyuka, idan aka ce kowa in ya girma baya dawowa gida, to babu inda za a je. His Excellency, ideology su na damuwa da talaka, kuma cewa shi ne ya dace a duk inda ake shugabanci a kula da shi, bil hakika babu wani abin da zai gyara ƙasar nan fiye da irin wannan ideology din. Shi yasa Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, cewa "Man la yarham la yurham." Hadisi ne a Bukhari na 7376. Wanda baya jin tausayin na ƙasa da shi, shi ma Allah baya jin tausayinsa. Ashe sharaɗin Allah ya ji tausayin mu shine mu riƙa tausayawa na ƙasa da mu. Your Excellency, wannan ideology naku da kuka yi ƙoƙarin ganin an yi promoting ɗinsa, muna alfahari da shi, kuma ƙoƙarin da aka yi a kansa, Allah Ta'ala ya biya da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya ƙara muku tsawon kwana a duniya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara muku kariya, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya kare ku daga dukkan wani sharri, Allah ya ji kan magabatanku, zuriyarku Allah Ta'ala ya mata albarka, ya kare ta daga fitintunu, abin da ya bayyana da kuma wanda ya buya. Yan uwa da muka samu a nan, muna godiya ga babanmu His Excellency da ya ƙoƙari ya gayyato mana wannan jama'a mai albarka, mai daraja, mai mutunci don a karɓe mu. Ga retired IGP Suleiman Abba, muna maraba da ku duka, kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sa a cimma buri, Allah ya kai ga gaci. Sauran 'yan uwa duka da suka taru ana gabatar da su da ke da manufofi da dama na neman tallafin Allah zuwa ga nasara, muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, dukkan manufar da aka sa a gaba Allah Ta'ala ya sa a cin mata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa a cin mata, ya taimaka ya zama wannan dama din dalilin taimakon talakawa ne, ba dalilin shan wahalansu ba. Kuma na tabbatar da zama da His Excellency da aka yi, duk damar da aka samu Za a yi prioritizing talaka da damuwarsa, kuma za a tsaya insha Allah ta'ala a tabbatar an cire kitse a wuta.